Hey guys, sunana Abdullahi Umar. Wai shin ana iya a yi hacking ɗin Facebook ɗin mutum? Eh, ƙwarai ana yi. Kuma a sani cewar babu wani system ko network da ba za a iya hacking ɗinsa ba. Haka shi ma Facebook ɗin. A cikin wannan series ɗin za mu yi videos da zai koyar da mu hanyoyi da ake bi wajen hacking ɗin Facebook ɗin mutum. Sannan za mu nuna duk hanyoyi da ya kamata a bi wajen kare kai daga masu kawo farmaki. Kafin mu fara, yana da kyau a yi subscribe, sannan a danna wannan ƙararrawar domin samun sanarwa a duk lokacin da muka ɗora sabon bidiyo. To, tun da an yi subscribe, yanzu sai mu fara. Hanya ta farko, yadda ake hacking ɗin Facebook account ɗin mutum ta hanyar phishing. Har yanzu phishing shine mafi yawancin hanyar da ake bi wajen hacking ɗin Facebook account. Akwai hanyoyi da yawa da ake bi wajen yin phishing attack. Mafi yawancin irin wannan attack na phishing, shi mai yin hacking zai ƙirƙiri login page, wato wurin da ake yin login, wanda ya yi kama da ainihin login page ɗin Facebook. Ta nan ne zai sa mai tsautsayi ya shigar da username ɗinsa gami da password, duk a tunaninsa yana kan Facebook ne. Bayan ya yi hakan, yana danna login, sai information ɗinsa, wato username ɗinsa da password ɗinsa, su shiga database ɗin wancan mai son ya yi hacking ɗin account ɗinsa. Daga nan sai ya yi amfani da wannan damar wajen shiga account ɗin mutum, ya canza duk bayanan da suke kai ko kuma ya yi masa wata ɓarna. Ga yadda za a kare kai daga irin wannan farmakin. Mutum ya guji duk wani email da ya buƙaci ya yi login cikin account ɗinsa na Facebook. Domin ana buɗawa za a yi login, mutum zai ɗauka Facebook ɗin gaske ne, ashe Facebook ɗin bogi ne. Sannan idan mutum ya tura maka wani link kuma hankalinka bai kwanta da wannan link ɗin ba, kada ka danna. Wannan shine ƙarshen bayani akan hanya ta farko da ake hacking ɗin Facebook account da kuma yadda za a kare kai daga masu kawo farmaki. Ku biyo mu wajen yin subscribing domin samun videos da suke ɗauke da sauran hanyoyi da ake amfani da su wajen hacking ɗin Facebook account da ma wasu videos ɗin masu amfani. Mu huta lafiya.